العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. ورحمة الله وبركاته. Yau muna ga watan Rabi Athani, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 12, shekara ta 2020 miladiya. A muna cikin wannan littafi na Mas'uliyatul Aba Tujahal 211. A har yanzu muna bayani akan wato al'amura da Allah Maɗaukin Sarki ya yi bayani a kansu game da abin da ya shafi ahalul kitabi, yadda suke ɗaukan musulmi, domin shi musulmi ya san da wani irin mutane yake zaune da su, kuma ya san shirin da zai yi domin kariya daga wannan shirin da suke masa. Sannan ya karantar da 'ya'yansa su masu yadda za su kare kansu daga wannan makirci, daga wannan shiri, domin kamar yadda Bahaushe yake faɗi, wai mai son abunka ya fi ka dabara. To shi yasa ya kamata kai ma sai ka samu naka dabara yadda za ka kare mai son abunka, domin imaninka yake buƙata, al'adanka yake buƙata, dukiyanka yake buƙata, tunaninka yake buƙata. To kaga duk wayon da zai yi ya samu wayannan abubuwa su zai yi. To kuma kai ma sai ka zama smart, da ya bullo ta nan sai ya samu ai ka wuce nan tun jiya, kafin ya sake zagayowa ya zo gabanka ka ƙara wani step ɗin. To Allah maɗauki sarki yana gaya mana ya ɗauko abubuwa guda ɗaya, biyu, uku, muna akan na bukukuwansa da shigansa da rayuwansa na yau da kullum. To sai ya san yadda su suka ɗauke shi. Yake faɗi a nan anna iqtifa athar al-kufri wal ilhadi wa atinaqi nazariyatihim al-munawi'a lil islam wal ijabu bima indahum min afkarin wa mabadi'in khurujun an ad-din al-hanif ko an manhajil al-muslimina. Mala yake faɗi koyi da abubuwa da mafi ahalul kitabi suke, su kafirai, koyi da kafircin nasu ɗin da son kwaikwayonsu da bin abin da suke yi, wal ilhadi, da kuma bin wato karkacewa da suke. Al ilhadi shine karkata daga abin da yake wato daidai. Shi yasa ake kiran kabari iri wanda ake haƙawa al-lahad, domin ya karkata daga yadda yake. Bayan an haƙa babban sai a ɗan ya haka domin a karkace ke. To karkacewa daga daidai, wa atinaqu nazariyatihim, da kuma riƙo da abun da su tunanin irin nasu, domin mafi yawa akwai mutanen da duk abin da zai yi sai ya duba me ƙasashe yamma suke so, ya suke tunani, ya suka ɗauki wannan abun, suna so, eh, to sai kaga shi ma ya rige. To i'tinaqu nazariyatihim, nazariyat shine tsarin da suke bi. Shi kuma wannan tsarin almunawi alil islam, yana adawa da musulunci. Wala ijabu bima indahum, da dinga wato sha'awan akan abin da ke wurinsu. Za ga wani duk abin da ka kawo masa, in ba ka kawo masa abin da ya shafi wato bature ne ya zo da shi ba, baya sha'awansa. Za ga ko tsarin gidansa irin na bature, shigansa irin na bature, aski irin na bature, sa kaya ka shiga irin na 'ya'yansa maza da mata irin na bature. Makaranta sai ya bincika wanda ya sun cewa ta shika wa'annan sharruɗa, domin abin da yake so kenan. To shine ya zama wannan mutumin mu'jibun bima indahum kenan, yana sha'awan duk abin da bature ya kawo, min afkari, na tunani, wa mabadi'in, da kuma abubuwa da suka tsaro. Wannan yin haka din fita ne anil manhaji, an manhajil muslimina, fita ne daga tsarin musulunci, fita ne daga tsarin shari'a, daga yadda addini ke so. Wa qad yasiru almuslimuna bidhalika min alkafirina. Idan mutum yayi haka zai iya ko barin musulunci ma ya zama yana tare da su, domin man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, inda ya kamance shi ne da mutane yana tare da su. Shi yasa za ka ga mafi yawa kana iya gane musulmi daga yanayin shigansa, musamman a arewacin Najeriya. Duk lokacin da ka ga mutum, ko namiji ko mace ko matashi, sai ka tambaya cewa wannan musulmi ne, to akwai damuwa gaskiya. Ya kamata daga mazhar mu yi bayani a kansa a baya cikin abubuwa kusan guda bakwai da mai littafi ya kawo mana wanda uba ya tarbiyyantar da 'ya'yansa a ciki. Akwai abin da aka shafi al-mazhar, shine appearance. Da an ganka ba sai an tambaya wannan musulmi ba ne.
Ai musulmi ne. Da an ganki ba sai an tambaya musulma ce wannan. Ka to ka je makarantunmu yau, manyan makarantu ka gani. Wata in ba ka ji sunan ba, ba za ka ɗauka musulma ba ce. Wani in ba ka ji sunansa ba, ba za ka ɗauka da za ba ka bambanta John da kuma Umar ko Amru. Babu. A shigansu dai da tsarin tafiya da yadda suke aski da wanduna yagawa, musulmai suna yaga wandunansu su ma. Sai ga wando mutum yana tafiya shinyoyinsa a waje, shinya kuma a mai sunan shi al'aura ce, al'aura kuma mughallaza, wanda ba a so mutum ya nuna ma wani in ba a matansa ba, ko kuma ita ma in ba mijinta ba. Don misali al'auran ɗin namiji daga gwiwoyi ne zuwa cibi. To kenan ya zagaya wando ya yage, mutum yana tafiya ko mace tana tafiya, to kaga wannan kuma ya fita ma daga tsari na mutuntaka ma. To wannan Allah madauki sarki ya tsare mu. To wannan ijabul mani, to mutum zai iya zama tare da su. Allah madauki sarki yake faɗi a cikin Alqur'ani: ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba. Idan kuka, ya ku waɗanda kuka yi imani, dama duk lokacin da Allah ya kira ya ayyuhallazina amanu, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ce to mutum ya saurara, ya sa kunne, za a umurce shi da abin da zai amfane shi ko kuma za a hane shi da abin da zai cutar da shi. Duk lokacin da ya ayyuhallazina amanu, to umurni ne akan abin da yake alkhairi ko kuma hani da abin da yake sharri ne. To ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan, Allah yake faɗi, idan kuka bi wasu min allazina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba su littafi. Aka ce utul kitaba na nufin Yahudu da Nasara, su ka Allah yake magana a kansu. To fa yaruddukum ba'da imanikum kafirina, za su mai da ku kafirai bayan da ku kuna musulmai. To mutum zai iya fita daga musulunci bai sani ba, domin akwai fita da musulunci da magana, akwai fita musulunci da aiki, akwai fita musulunci da i'tiqadi. To aikin ya danganci abubuwa da yawa da yawa. Za a ga abin da malamai suke ɗaukowa daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya fita musulunci. Akwai al'itiqadi, akwai amali, akwai kauli. Wani magana guda ɗaya kawai mutum zai faɗa ya fita daga musulunci. Wani aiki kawai mutum zai yi ya fita daga musulunci. Aiki sa kaya na ciki, abubuwa da yawa suna ciki. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To idan mutum ya bi abin da, idan kuka yi musu biyayya, kuka musu da'a, kuka so al'adunsu, kuna bin abin da suke so, to za fa su mai da ku kafirai bayan imani. Allah madaukin sarki ya sake faɗi: ya ayyuhal ladzina amanu, kira ta biyu kenan ta muminai, in tuti'u allazina kafaru, in kuka bi waɗanda suka kafirta, yaruddukum. Can Allah barake sai in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, nan kuma in tuti'u allazina kafaru, idan kuka bi waɗanda suka kafirta, to nan ma yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku baya, bi ma'ana bayan kuna musulmai za ku zo ku bar wannan addini. Fatanqalibu khasirina, sai mutum ya wayi gari yana mai hasara, wato ya yi hasarar rayuwarsa gaba ɗaya, domin mutumin da ya mutu ba a matsayin musulmi ba, to babu hasaran da tafi wannan. Su ne Allah yake faɗi wannan, qad khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, zalika zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan yayi hasaran kansa, yayi hasaran iyalansa, wannan kuma shine hasara wanda tafi kowane hasara. Ta dukiya mutum zai iya maidawa, hasara ta iyalai kadai kawai za a iya maida su, to amma shi ya fara hasaran kansa tukuna, sannan kuma wa ahlihim yawmal qiyamah. Kaga ba maganan maida tunda mutum shi ya fara tafiya. Kaga Annabi Ayyub da ya rasa iyalansa, da yake shi yana nan ya sake, Allah ce sai ya maida masa iyalansa da dukiyan da wasu ma kaman su. To khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, kaga ba maganan dawa. Allah barki sarki ya tsare mu. Balillahu maulakum, ku sani Allah shine majibincinku, shine masoyinku, shi ya kamata ya tsara tsarin da za ku bi a rayuwanku na yau da kullum. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine wanda ya fi cancanta, shine wato mafifici wanda zai taimaki mutum a kowane hali mutum ya shiga. Kada mu yadda mutum ya nemi taimako da wani ko da wasu mutane ko da wasu ƙungiyoyi. Fala muwalata, malam ce babu soyayya bainal muslimina wal kafirina, tsakanin musulmai da kafirai. Mahama kanatil bawa'ith wad dawafi, duk yadda al'amari ya kasance, duk abin da zai tunkuɗa ka, abin da zai sa ka kaso su, wannan soyayyan da muka yi bayani akan ta a baya. Kamar yadda muka faɗa, soyayya malamai suna kasa ta kashi kusan uku zuwa huɗu. Akwai soyayya ta al'ada, kana da aboki wanda ba musulmi ba, Kuna hulɗa da shi, ko ma'aikaci ba musulmi ba, yana maka abin da kake so, yana riƙon amana, kana son shi don wannan abin da yake maka, wannan soyayya ta al'ada ce, bata shafi wannan abin da ake magana ba. Kana da makwabci, saboda yadda kuke mu'amala kana son sa, wannan soyayya ce ta al'ada, babu matsala. Mutum ya auri mata wanda ba musulma ba, tun da ai yadda ya aura, yana son ta saboda matansa ne, wannan soyayya ce ta al'ada. Allah ya jarabi mutum ko iyayensa ko su daga yan uwansa, danginsa ba musulmai ba, zai so su saboda yan uwansa, saboda yan uwantaka da ke tsakanin su, soyayya ce ta al'ada, ba ita Allah yake hana a yi ta a nan ba. Domin Allah ya ce bai hana ku ku kyautata mu inda suka ba su cutar da ku ba. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. To amma nan soyayya da ake magana, soyayya ta imani ta zuci, yadda kake son mumini ka so shi shi ma a haka. A'a, domin in almu'minuna ba'dhum awliya'u ba'd, haka Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Haka Allah ya faɗa, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Wannan soyayya ce ne alwala wal bara, babi musamman akan abin da ya shafi aqida malamai suke kawo shi. To wasu mutane ba sa bambanta wannan, sai su ɗauka soyayya na wannan kuma ta shafi aqida. A'a, aqida wancan ɓangaren babin wala wal bara yana nan. Wannan kuma ta mu'amala ta rayuwa ta yau da kullum, zaka iya saida masa, zaka iya saya daga wurinsa, zaka iya bashi aro, zaka iya bashi taimako, zaka iya bashi kyauta. Wannan duka zai faru. Yana asibiti, zaka iya zuwa ka gaida shi, kama bashi kuɗi, ka sayo lemu ka kai masa. Wannan duka min babin mu'amala na zamantakewa na yau da kullum. Kada an maka, wato an masa wani abu na haihuwa, kana iya taimaka masa. Yana buƙatar taimako ko kuɗin haya ko wani abu, kana iya taimaka masa. Wannan duka mu'amala ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da su, wanda da yawa wasu sun musulunta saboda wannan mu'amala da Annabi yake yi da su. Amma kuma ta zuci tana nan, kaga tsakaninsa da baffansa, domin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi baffa yake so, Annabi yake saka masa har a gadon mutuwa, ya zo mutuwa, Annabi yana kusa yana kiransa, ya baffa, ka faɗi kalma guda ɗaya wanda zan tsaya maka a gaban Allah ta saka a aljanna. Saboda wannan soyayya ɗin ta rayuwa ta yau da kullum. Shi ma yana son Annabi, domin ba bai musulunta ba, amma kuma duk cutar wanda za a ba Annabi shi ke karewa, shi yasa kuma Annabi ke rama masa wannan. Kaga mu'amala ne. Amma daga nan kuma fa Allah sai saukar da aya, baya kasancewa ga Annabi da wanda suka yi imani ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ko ga kawai kamar yadda Allah ya faɗa, baya kasancewa ga mumine da Annabi da wanda suka yi imani tare da shi su nema ma wanda yake ya mutu yana kafiri gafara ko da makusanci ne. Kaga shi ke misali shi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To wannan yana nan, shi wannan ɓangaren sa ana kiransa alwala wal bara, wancan kuma mu'amala, soyayya ta yau da kullum. To haka malamai suke kawowa a yau da abin nan. To wala ta'ata li kafirin, babu da'a ga wanda yake ba musulmi ba. Fa innahu, idan mutum yayi haka, yardil muslimu fil hawiya, zai gangarar da musulmi zuwa ga hawiya, wa yasudduhu an sawa'is sabil, kuma zai katange shi daga hanya wanda za ta kai shi da ga tsira. Bi kulli tariqi yaqdiru alaihi, shi wannan wanda ba musulmi ba zai katange musulmi ta kowace hanya ya so zai iya zai yi. In ta hanyar kayan maye ne zai iya yi, in ta hanyar sha'awa ne zai iya yi, in ta hanyar kowane iri abubuwa. Wasu za a shigar da su da sunan ma addini, amma ta wannan hanyar kuma manufa ne da za a iya karkatar da musulmi. Bibathi alfitan, wajen wato watsa fitintinu, taratan wasu lokuta za a ga wasu lokuta fitintinu ne suke kunnowa da sunan mai addini. Misali, kullum muna misali da abin da ya shafi Alƙa'ida, abin da shafi ISIS, abin da shafi Boko Haram. In ka tsaya kana ka kalle su, za ka ga ƙasashen yamma ne suka turo su, suka sa su domin su ce za su yi addini, amma da niyan domin a rusa addinin, a cire soyayyan addini da soyayya wanda suke musulunci ga addini ga mutane, saboda akwai manufofi da yawa. Kuma a zahiri din za ka gane, saboda misali duk duniya sun taru sun ce Alƙa'ida terrorist ne. Duk ƙasa da take a duniya tana rayuwa, ba ƙasar da ta yadda cewa Alƙa'ida ba terrorist ba ne, haka ne? Ba ƙasar da ta yadda da ISIS, ba ƙasar da ta yadda da Boko Haram. To gaya mun ƙasar da ke saida musu makamai.
An fahimta? Ina suke samun makamai? Su suke ba su. Ba ƙasar da ta yadda ko a matakin local government, a matsayin ciyama ya yadda shi abin nan officially ya yadda su su zo zai ba su kariya, babu wannan ƙasar. Amma har yanzu makaman da suke da su ya fi mana sojoji wanda mu ƙasa, duk ƙasashen duniya ba ƙasar da suke ba ta yadda a Najeriya ƙasa ba ce. Har yanzu akwai makamai da ba a iya saida ma Najeriya, an hana, amma su suna yi. Sai gansu wai da mota irin mai chain ɗin nan na soji da ake shiga ciki, suna juyawa a cikin abun nan. Ina jirage, ina kayan leƙen asiri na duniya gaba ɗaya, ina suke? Suna da abubuwa da yawa, har irin drone ɗin nan suna da shi, kamar ISIS suna ba abin da ba su da shi. Ina suke samu? Wani intelligence suke da su? Su suka kafu nan shekaru shekaru, a ina suka samu injiniyoyin da za su musu wayan abubuwa? Duk a ƙasashen Turai. To kaga wato wannan shine bi bathil fitan kenan, su watsa fitina da an ga kawai a sama mutane fa musulmi abin da yake buƙata ya ƙona masallaci, ya ƙona church, ya kashe babba, ya kashe yaro, namiji, tsoho, kowa, mace, shikenan. Duk wanda ya san mutum mutuntaka ya ga mutumin da zai iya kai kasuwa hari, dole ka ƙi wannan mutum in dai akwai tunani mai kyau. Haka ne? To amma wai da sunan me? Addini. Da sunan addini ka kai hari a masallaci, ka kashe musulmai. Da sunan addini ka kama musulmai ka yanka, ka ce da sunan addini. Da wani karatu ka yanka su? To misali, in za ka yanka musulmi, me za ka faɗi? Bismillah, Allahu akbar, ka yanka rago, ka yanka agwagwa, ko ka yanka me? Jaki? Ko jaki haka kawai ai ba so a kashe shi ba, ballanta na mutum. Amma da sunan me? Addini. Allah ya ce duk wanda ya kashe rai guda ɗaya, fa ka'annama qatalan nasa jami'an, wa man ahya fa ka'annama ahya nasa jami'an. Kwanaki mun yi wani program a kan abin da ya shafi security conflict, sai a topic din shine early warning da kuma early response. Abin nan United Nations Development Program suka shirya shi. Na je abin nan ne. To sai shi daga cikin wanda suke presenters din sai yake faɗi duk addinai ba addinin da yake yadda da aka rai. Ba ko wani wanda ya san shi sai ce ko addinin ku ya yadda aka kashe rai, ku musulunci. Sai malamin sai ya jawo masa wannan aya, sai ce ai mu a Qur'ani ma an ce duk wanda ya kashe rai, ya raya rai guda ɗaya, kamar ya raya duk humanity ne. Sa'an nan wanda ya kashe rai guda ɗaya kamar ya kashe dukkan duniya. Ce da ya san da wannan ayan da ya haddato ta kafin ya zo nan, saboda yadda ya ji daɗin wannan shi, in ji shi mutumin da yake presenting ɗin abin nan ɗin, farfesa ne. Sai ce da ya san da wannan ayan da kafin ya zo wurin da ya yi ƙoƙari ya haddace wannan ayan, ko da meaning ɗin ya zo ya fara faɗinta don a gane yadda ba musulmi ba ne. Ya ce amma don a gane musulunci yadda yake ƙoƙarin kiyaye rai da kuma ƙoƙarin wato me sunansa sa munin kashe rai yadda yake a addinin musulunci. To abin da muke magana a nan dai, suna yin duk hanyar da za su bi su watsa fitina. In suka tsara wannan bai yi ba, sai su koma ta nan. In wannan bai yi ba, sai su koma ta nan. Bincike ake yi kullum kullum, ta ya za a yi a ga cewa wani bai so shiga musulunci ba. Amma kuma abin nan kamar yadda sun yi kaɗan, yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim ko wa ya'ba Allahu illa yutimma nurahu walau karihal mushrikuna ko walau karihal kafiruna. Sa ga lokacin da suke tayi, suke tayi, lokacin kuma ake shigowa ake musulunta. Manya-manyan ƙasashen duniya yanzu nan da shekaru da yawa, kamar su France, kamar su England, za ka ga musulmai suna da wani kaso na musamman a abin na wa'annan ƙasashe, amma kuma ba abin da suka yi kamar musulunci. To garawa da su zo a huta kawai su yi shiru da ma ya fi musu. Duk wani abu na faruwa a duniya na ƙin musulunci, sai kuma da wasu suna bincike suna musulunta. Allah madauki sarki ya taimake mu. To bi bathil fitani taratan wa bit tashkiki fil islam taratan, wasu lokuta kuma su sa shakka a musulunci, ce a addinin musulunci ce wai a yanke hannun mutum don ya yi sata ya ɗauki 25,000 ko 30, shi a yanke hannunsa. Ba sa ganewa inda kuma hannun aka yanke ma wani da zalunci sai a biya diya. Lokacin da shi hannun ya wulaƙanta kansa sai a yanke shi a rubu'u dinar. Amma in yana da izza kuma wani ya zo yanke hannun, diya ake biya.
Ka duba yadda musulunci yake balancing abubuwa, saboda wancan ya wulaƙanta kansa, ya ɗauki kayan da ba nashi ba, wannan kuma ya girmama kansa, wani ya yi zo itida'i a zalunci a kansa, yanke masa hannu, sai ya ce ya biya. Dubi kuɗin da zai samu yanzu, ana kusan miliyan 100 da wani abu. Haka ne? Ka gani? To kaga addinin musulunci kenan yana lura da lokacin da mutum ke da mutunci, to zai girmama mutum, zai ba shi abin da ya ce musulunci a je a ce za a yi ma mutum bulala don ya yi kaza. Duk abubuwa ga sunan dai. Wa bitashkiki shine fil Islami taratan. To in mutum bai kula ba, sai ga yana kawo wasu abubuwa da ba sa ma da abun nan. Kamar misali a ce za a yi a lokacin da aka zo gado, mace a bata rabin abin da namiji zai ɗauka. Duka wannan ai tashkik ne. Suna cewa ya me yasa ba za a yi daidaito a gado ba? Me yasa ba za a sa saki a hannun mace ba? Dukkan mu ana wanda yake da mata ya sun cewa da yana saki a hannun mace yake, na gani da ba wanda zai zauna da matarsa fiye da shekara 5. Haka ne? Inda an danka musu saki da kawai abu ya taso, to shi kenan da magana ya kare. Amma Allah da hikimarsa sai danka shi a hannuwa namiji, domin shi ne zai ga abu kawai ya kawo da kai ya jure, sake ni sake ni, ka ƙara gaba ka fita, kafin ka dawo ka fara tunani ta wuce. Haka ne? Shikenan za ta fita ta je gidansu, ba za ta dawo ba, sai ga tana neman abokanansa. Tun da na zo gida ko waya bai yi ba, bai bugo ba, bai so ba, ko ba gane ba. Ita ne ba ta fita da kanta, kawai ta tako ta dawo kuma a'a, wai yanzu tana so sai ya je, sai ta fara biyan abokanai, malamai, ya bari kawai a gida, ina zaune a gidanmu wata 6 kenan ko wata 3 bai kira ba, na yi text ma baya reply. To wai zai wai ce ki fita? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa saki a hannun me? Maza, saboda hikima irin tashi. Gado haka, kullum mun ba da misali, Hassana da Husaini misali, yan tagwaye guda biyu. Ina ba da wannan misali a wajen gado, sai a babansu ya rasu, shikenan sai aka ce a ba, tunda su abin da suke tunani a ba su miliyan 2 ya bari, ce to wannan a ba shi miliyan 1, ita ma a bata miliyan 1. Aka yi sa'a sun gama jami'a dukkansu za su yi aure. Shikenan bari mu fara da Husaini ko zai je ya gano matan da zai aura, zai je a kawo na me, na gaisuwa. In musamman ka je Zaria, mun taɓa zuwa da sadaki wani za a biya, ba mu sadaki 50,000, wai a je a biya masa, ya gama ta a Zaria har a biya sadaki. Muka tafi, muna dawowa muka ce to ai sun kare a na gaisuwa, an gaida uwar kaka, an gaida wasu iyaye daban-daban, wai na gaisuwa kawai 50,000 wallahi ya kare. Muka dawo masa muka ce to yanzu sai ka sake shirya sadaki. An ce kuma in ba wannan ba, ba ma magana, ba wanda zai saurare ka sai ka biya wa'annan kuɗaɗe na gaisuwa, kaka, kakan kakan, waye waye, haka dai zaka gani duka suka kare. Muka dawo muka yi ta dariya. To ka gani zai kai kuɗin gaisuwa, sa'an nan kuɗin lefe, akwati nawa zai kace yanzu daga aure zuwa ƙarshen sa, farkon aure zuwa ƙarshe nawa zai kace? Aƙalla 500,000 sai ya wuce. Mu ma takaita shi a 500,000 sai ya wuce. To a ce miliyan 1 duka za su tafi a nan, kuɗin sadaki, kuɗin abubuwa dai da yawa, zai kama haya inda za su zauna. Haka ne? To zai sai abubuwa, kayan abinci, waye waye. To kafin ka ce wani abu sai ka same shi a zero. Ita kuma sai wani ya ganta, shi kuma yana so, shi zai dinga kawowa, shi zai dinga kawo. Kafin ka ce wani abu ta ninka shi so biyu, saboda sadaki wa ake ba? Ita za a kama mata gida, ita za a sayo ma kayan sawa da takalma, akwatuna har 12 ana yi. Kana duba sai ka ga ashe wancan abin da addini ya yi ya kalli waɗannan abubuwa. Za a kama mata inda za ta zauna, sai a ce da cinta da shanta ko da ba da lafiya da karantarwa, har in tana karatu shi zai ɗauki nauyi, da ba da wurin zama da kula da lafiya. Ya tashi daga hannun uba ya koma hannun wane. Shi ita kuma, shi kuma wata wannan abun sun taso daga hannunta, hannun babanta, sun dawo hannun Husaini. To ka gani, addini abin da yake kallo kenan. Addini kullum Allah ce a yi abu kawai ka miƙa wuya kawai, wallahi ka huta. In ba haka ba sai ka faɗa a ribibi, sai daga ƙarshe ka ga to da in an ka ba su daidai wa daida, to.
To sai ga to amma tunda an bata ita miliyan 1, to shi sai ya bashi miliyan 2. To sai auren ya ƙare a ina? A miliyan 1. Shikenan, ita kuma an ƙaro mata wasu, to sai ga kila yanzu sun zama mai sun tafi daidai. To haka addini shi yake yi, kullum yakan kalli maslaha na kowane ɓangare, ba wai kawai yana kallo abin da ake kira al'adifa ba, tunani irin na mutum. Allah maɗauki sarki mahalicci mutum shi ya fi sanin rayuwarsa, shi ne ya kamata ya tsara masa, kaman wanda ya halicci wannan abu, a ya ƙirƙiri wannan abun, shi ne da manual yadda za a yi amfani da shi. Daga lokacin da mutum ya saba, ya ce maimakon ya danna green sai ka danna ja, ko ba zai yi aiki ba, kashewa za a yi. Sun ga manual din an gaya maka, in ka danna kaza za ka samu kaza, in ka danna kaza, daga lokacin ka saba wannan abu, ba yadda za a yi wannan abu ya yi aiki. To haka tsarin mutum yake, da Allah ya halicce shi, shi ya sa masa manual yadda zai tafiyar da rayuwarsa. Daga an saba wannan, shikenan mutum zai fada a inda ba zai fito ba. Allah ya tsare mu. To بالتشكيك في الإسلام تارة، وبإثارة الغرائز وتوجيهها نحو الشر والإفساد تارة. Wato da kuma tasar da gara'iz. Abin da ke kira gara'iz shine sha'awowi. Yanzu misali, in kana kallon kafafen yada labarai ko ba channel channel na duniya gaba ɗaya, za ka ga ba abin da suke watsa in ba yada sha'awa ba. Kayan sawa, abubuwan da ake tallatawa da abinci, kayan kullum kana sayi wannan waya yau, gobe za ka ga model ɗinta, jibi haka, gata haka. Abubuwa in ka tsara tsarin gidanka, furniture ɗin, kana gama, kafin ka gama moransu, sabo ya fito. Ka gani, ai gara'iz ne. To haka abin da ya shafi tallace-tallace, abin da ya shafi tsiraici na mata, fima-fimai da suke yi, kaga wannan yana runguman wancan, wannan tana runguma, wasu za ka ga kusan jiki kusan rabi a waje, musamman mata. Duka wannan za a tallata abu sai a sa hotunan mata, duka ta da gara'iz ne. Faruwa a waya, su al'amura na yau da kullum. Wa tawjihiha nahwa sharri, da fuskantar da wayannan tunanin mutane din nahwa sharri, ta ɓangaren sharri, wal fasadi, da kuma barna, taratan, wasu lokuta. Wallahu min wara'ihim muhit, amma Allah yana kallon su, yana nan zai yi maganin su insha Allah, kamar yadda mai littafi ya faɗa. Na biyar, anna rukuna ila al-kuffari wal ightirari wal i'tizaz bihim wal akhadh min mabadi'ihim min simatil munafiqina. Malai ce lalle karkata zuwa ga kafirai da ruɗuwa da su da ganin wato su suna da izza, kana gani abin da za ka mutum zai yi in ba ya yi abin da suke yi ba ka ganin sa a matsayin mutum, shine al'itizaz, ka ga abu yana da girma a wurinka, kullum kana ɗaukansa da ƙima da girma. Bihim wal akhadh min mabadihim, da ɗauka irin al'adunsu da rayuwarsu. To wannan yin haka din min simatil munafiqina, yana da cikin alamu na munafunci, yana cikin alamun munafikai, domin su ne suke koyi da su. Su dama suna cikin musulmai ne da jiki kawai, amma tunaninsu da zuciyarsu yana tare da su. To duk abin da suka gani ba suna koyi don yana burge su ba ne, domin su shigo da shi cikin musulunci. A ga a to ga ma wani musulmi shi ma yayi kaza, shikenan magana ya kare. To sai wasu wanda ba su sani ba sai su yi, to alama ne na munafikai kamar yadda mai littafi ya faɗa. Wa masiru man yaf'alu dhalika an-nar, mal ce makoman irin mai aikata haka wuta, wal iyadu billah, Allah ya tsare mu. Qala ta'ala: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Malake faɗi, ka yi ma munafukai bushara bi anna lahum azaban aliman, suna da azaba mai tsanani mai radadi. Su waye wa'annan munafukai da Allah ya faɗa? Su ne allazina yattakhiduna al-kafirina awliya, wanda suke ɗaukan kafirai a matsayin masoya, babu wala wal bara. Sun ɗauke su a matsayin su ne abokan sirrinsu, su ne abokan mu'amalansu, su ne da aƙidunsu suke ɗauka mu'amala komai za su yi, auratayyansu irin nasu, in aka yi mutuwa irin nasu, in aka yi haihuwa irin nasu, in birthday ya zo irin nasu, shiga irin nasu, tunani ma komai. Su ne allazina yattakhiduna al-kafirina awliya, suna ganin in ba ka yi irin nasu ba, ba za ka burge su ba. Min dunil mu'minina, koma bayan mu'minai, bi ma'ana ba sa kula da meye mu'minai suka yi, ya sahabbai da wannan abun ya faru da su me suka yi, magabata me suka yi, me littafi ya faɗa in kaza ya faru a yi, in mutuwa aka yi me hadisi ya ce a yi, idan haihuwa aka yi me ya kamata a yi, duka wayannan abubuwa. Idan mutuwa komi To shine alladhina yattakhiduna kenan. To so wannan su ne min dunil mu'minina. Ayabtaguna indahumul izza, shin suna neman ɗaukaka ne a gare su? Allah ce fa innal izzata, ku sani lallai ɗaukaka da girma da buwaya, lillahi jami'an, na Allah ne gaba ɗaya, shi kadai, shi kadai ya mallaki ɗaukaka. In ba ka bautun sai ya gama tunaninsa, sai na mai da wani kaza, in Allah bai so ba, ba abin da zaka iya mai da shi. Yasa Allah ya faɗa din, idan al'umma gaba ɗaya za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Idan suka taru sun ce sai mun amfani wane, sai mun ɗaukaka wane, sai mun mai da shi kaza, in Allah bai so ba, ba abin da zai yi. Shi yasa mutum sai ya gama kashe kuɗinsa a yara, misali makarantu masu tsada, tun daga firamare har zuwa sakandare, har zuwa jami'a, har zuwa masters. In Allah bai so ya zama abu ba, sai ya dawo ɗan ƙwaya ko ɗan cult ko ɗan luwaɗi ko ɗan mawaƙi ko ɗan mai, kawai dai ka rasa yadda za ka yi kuma, saboda kana tunani kai wannan ne shine zai sa ya ɗaukaka, shi kuma Allah bai so ba. Sai ga mutum duk wahalar ya gama sha kawai sai ya dawo daga baya, na yi duk abin da zai yi, amma har ga shi nan yanzu na rasa abin da zai yi. Ya koma ma ko gida baya zuwa, maharakansa da komi da su menene, ga shi nan shaye shaye waye waye duka ga su nan, saboda Allah bai so ya zama mutum ba. Shine fa innal izzata lillahi jami'an kenan. To Allah yake faɗi a nan na biyu, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai, fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku, ma sai mutum ya samu wato kansa a cikin wuta. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, idan mutum yayi haka bai da wani masoyi daga wato wanda zai taimake shi, min dunillahi, koma bayan Allah, thumma la yunsaruna, bai da masoyi sa'an nan ba mai taimakonsa. Allah ya tsare mu. Ai fa innakum, malice ku ɗin nan, idza miltum ilaihim, idan kuka karkata zuwa gare su, wa wafaqtumuhum, kuka daidai da su, ala zulmihim, akan wannan zalunci, aw raditum ma hum alaihi, ko kuka yadda da abin da suke kai, min zulmi, na daga zalunci, massatkumun naru, wuta za ta shafe ku. Wa fil aya, malice a cikin wannan aya, tahdhirun, akwai gargaɗi, min ar-rukuni ila kulli zalimin, kada mutum ya karkata ga duk wani wanda ka so wani azzalumi ne, kada ka so shi. Shi yasa ko da a misali a aiki ne, ka so wani azzalumi ne yana zaluntan ma'aikata, to kada ku zama tare da shi, domin mutum ya zama tare da shi za ce to tare suke kiza komai. Ko azzalumi ɓangaren jami'an tsaro aka gane, kada a tare da shi. Ko azzalumi a al'umma wanda yake ba misali masu kidnapping mutane ko barayi ko yan Boko Haram, ya zama su informant ko, to duka wannan yana daga cikin wato ya zama su informer, duka wannan yana daga cikin abin da zalunci ne. To mutum ya karkata zuwa gare shi, to fatamassakumun naru, wuta zai shafi mutane, wato wanda ya yi wannan aiki kenan. Allah madauki sarki yana ƙoƙari ya gaya mana a nan cewa mutum ya nisanci duk wani azzalumi, zalunci kuma na kowane fanni, ko da dabba ake zalunta, mutum kada a same shi a wannan wurin. Allah ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mage ya daure ya hana ta abinci, ya zama sanadin shigan wutansa. Wata kuma kare ta shayar da ruwa, Allah ya gani ya gafarta mata. To kaga kenan tun da dabba ma in mutum ya zalunce ta zai iya fadawa a wuta, to ina ga mutum dan adam wanda yake musamman kuma musulmi, wanda yake yana buƙatar wato a tausaya masa. Allah ya tsare mu. Wa fil ayati tahdhirun min ar-rukun ila dhulm ila kulli zalimin, wal murad bir rukuni al mailu, shine karkata, wal indimamu ilayhi, da zamantakewa tare da shi, ala zulmihi, akan zaluncinsa, wa muwafaqatahu, da kuma kasancewa tare da shi, ala zalika, akan haka, war riba, da yarda, bima huwa alaihi, da abin da yake kai, min zulmi, daga zalunci. Allah wa ɗauki sarki ya tsare mu. Na shida, inna minal muslimina, malai ce daga cikin musulmai, man yattabi'ul kafirina, akwai mai bin kafirai, fi awaidihim, a cikin wato yana bin kafirai kullum kullum, fi awaidihim, a al'amuransu na yau da kullum, wa rusumihim, da tsarinsu, wa afkarihim, da tunaninsu, bal wa aqaiduhum, har da itiqadinsu ma. Na'am.
Wannan yaron ɗan gidan Salman, Ahmed Salman Nasir.
Na'am.
Shi a wani tsari za a sa shi a ciki? Kamar yanzu yadda irin wannan karatun yake.
Na'am.
Gashi abubuwan da yake bullowa da shi na taimakon waɗannan.
Na'am.
Yaya yake ciki?
To, akwai abin da ake kira wato alhukumu ala mu'ayyan, kai hukunci akan mutum, particular mutum a addini, ba za ka iya sashi a wani tsari ba sai ka san manufansa a wannan tsare-tsaren da yake yi tukuna. Domin abu a bayyane daban, abun da kuma yake a ɓoye shi kansa daban. To lokacin da mutum ya iya zama da shi ya gane haka ɗin abun da yake a zuciyarsa, to nan ne mutum sai ya hukunci. Akwai abin da ake kira, ko a ɓangaren kafirci, akwai abin da ake kira takfir muayyan. Ana iya cewa wanda ya aiki kaza kafiri ne, amma wani yayi wannan aikin din bai zama kafiri ba, saboda wasu dalilai masu yawa wanda a addini malamai suke kawo su. Akwai shubuhat, izalatu shubuhat, akwai abubuwa dai da yawa, da yawa, da yawa. Kaman misali, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu irin wannan ya faru ga wani sahabi da ake kiransa Hatib bin Abi Balta'a, wanda da Annabi ya shirya zai je yaƙi Qurayshawa a Makka, ya rubuta takarda ya ba mace ta je ta gaya ma Qurayshawa Annabi zai zo ya yaƙe su. A ɓangaren malaman aƙida da malaman fiƙihu, duk wanda ya wannan aiki ridda ne, hukuncinsa kisa kai tsaye, ba a iya karɓan tubansa. Tona sirrin musulmai ga waɗanda suke abokan gaba, aikin da shi yasa yana zuwa da aka gane shi ne, Umar ce da alai iyalai ne ya Rasulullah fille kawai kan wannan munafiki. Annabi ce a'a, ƙyale shi yayi bayani, wataƙila yana da dalilan da ke sa yayi wannan abu. Ce ya Rasulullah, da ya zo ce ya Rasulullah, wato la ta'jal alayya, kada kai mun gaggawa, ka bari in yi magana. Annabi sai bashi wannan daman, ce to kai magana, me ya faru? Ka rubuta takarda ka ce za mu yi. Ce ya Rasulullah, wallahi ba na yi wannan ba ne saboda ina ƙin musulunci ko ina ƙin musulmai, ba na yi wannan abun kuma ba saboda ko ina son kafirai ko ina son kafirci. Dalili na shine duk masabbai da kake tare da su a nan suna da mutane da suke kare musu ‘ya'yansu da dukiyarsu a Makka, ni ba da kowa, iyalai na da dukiya na suna can. Na yi wannan ne domin in samu wanda zai mun, wato su kare mun iyalaina da dukiyana. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya faɗa haka ne. A kansa wannan aya ta sauka, sai Allah ya kira shi a matsayin mumini: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa har zuwa ƙarshe, tusirruna ilaihim, zuwa har wannan aya mai tsawo a cikin Suratul Mumtahana. A kansa sai Allah ya kira shi wa mumini. Kaga yayi aikin me? Aikin me yayi? Aikin kafirci, aikin munafinci, amma Allah bai kafirta shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kafirta shi ba, ya ci gaba da kuma rayuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan ya halarci yaƙin Badar, ya yi wani aiki da duk zunubin da ya zo narkewa yake a wannan ladan irin nasu, kuma manufansa ya nuna ba ridda ba, ba abin da yake to shi irinsa ɗin kullum haka. Amma kuma mafi yawa mutane akan irin abubuwan da ke faruwa a Saudiya, akwai abin da ke kira alharbul ilami, wanda ya kamata mutane su gane shi. Alharbul ilami shine fada a social, a kafafen yaɗa labarai na yau da kullum, an haƙa midiya, yaƙi da midiya. Iran sun iya yaƙi da midiya fiye da yadda kowa yake tunani. Akwai wasu abubuwa da yawa, bidiyo da ake yaɗawa cewa Saudi ta ce kaza ko Bin Salman ya faɗi kaza ko abu ya faru, su ne suke, Iran ne suke yin wannan shirin domin su tsara. In ba manta ba, da azumin nan da ya wuce da sallah, an fito da wani bidiyo wanda aka ce Saudi za su biya 6 biliyan ne ko na dala ne saboda su yi sallah ran Juma'a na ƙarya. Haka wai za su biya wannan saboda an kafara na mutanensu. An ga wannan bidiyon, ina gani yana yawo. Kuma sai aka kasa ganewa Saudi ba su yi sallah wannan Friday ba, sun cika 30. Kaga ƙaryan ba ta samu wuri ba, amma saboda mutane dama akwai abin da suke so, saboda mu ma mun yi 30, ana jin haushin sultan, ana jin haushin kwamitin ganin wata, bari a zo da wannan bidiyon. Sai ya zama kuma bidiyon ta koma ga wanda suke so a yi sallah on Saturday din, saboda sun ce Saudi sun ga Saturn ne ba wata ba, su yi celebrating din sallah maimakon su yi azumi. Kai wanda kake so a yi sallah ka yaɗa wannan, baka gane ma abin da ya nufa ba. To ai in ka duba a ƙasa za ka ga channel ne na Iran shi a rubuce a ƙasa in ka dubi wannan bidiyo ɗin. To akwai abubuwa da yawa, wasu bidiyo da kake gani ana yaɗa, Bin Salman ya faɗi kaza, ya yana tare da, akwai lokacin da aka ce sun ce za su cire ayoyi da hadisai da suke magana akan Alkur'ani na jihadi.
Da hadisai, duka wayannan abubuwa an yi ta yaɗawa. Akwai abubuwa da yawa za ka ga su shirya, sai su shirya kamar ana interview da wani, ba abin da ba a iya yi a social media. Duka wannan ba gaskiya ba ne. Ba wani coci a Saudiya har yanzu, kuma ba a yadda a gina coci a Saudiya ba. Duka irin waɗannan su ne ai nake faɗi, shine harbul ilami ɗin. Sai a faɗi wani abu wanda kafin ka mutum ya ƙaryata shi za a daɗe kafin abun nan ɗinsa. Kullum suna kama mutane da suke yaɗa irin waɗannan abubuwa, musamman a ƙasar Saudiya da kuma wanda suke haɗawa da Iran, su ɗauko wasu hotuna wanda suka san in aka yaɗa, kafin mutum ba ya tsaya ya yi bincike ba, ba zai gane haɗe-haɗe ake yi. Suna nan, ana kiran shi alharbul ilami. Iran sun ɗauki wannan ɓangaren da muhimmanci a yanzu haka, da muhimmanci fiye da yadda kake tunani a ƙasar Saudiya. To shi abin da yake yi, Allahu a'lamu, manufansa shine babban abu. Me manufansa da ke yin yasa ya yi wannan abun ɗin, shi Allah ya san wannan, kuma shi Allah zai masa hisabi akan wannan. Abin da muke magana a nan shine aiki iri kaza, aiki iri kaza, yinsa kaza ne, amma don mutum ya yi ba za mu ce masa ka zama kaza ba. Tabbatar da cewa wane ya zama kaza sai an je kotu. Daga lokacin da ka ce mutum ya yi kafirci, Salih Al-Fauzan ya yi rubutu wani littafi akan takfir muayyan. Daga lokacin da ka ce mutum ya zama kafiri misali, to fa haƙƙin ka ne kuma akwai abubuwa da in yana tare da matansa a riba su, wani ya zama haƙƙi wanda ya kafirta mutumin. Kaga ba wanda zai yi wannan sai me? Sai kotu. Sa'an nan in ya mutu ba za a gaje shi ba, ba za a binne shi a makabartar musulmai ba. Abubuwa da yawa da za su biyo baya. To wanda ya faɗa wane ya shiga kaza, to shi ne kuma ke da nauyin yin wa'annan abubuwa. To shi yasa a addinin shi akwai abin da ake kira shi at-takfir, ko kuma a sifanta mutum da sifa, wanda yi kaza ya zama kaza, wanda yi kaza ya zama kaza. Ga wannan magana ne a watse, ba a kan wani ba. To duk lokacin da aka zo a kan wani, to nan ne kuma akwai abubuwa da za su biyo baya, sai a kira shi, me yasa ka yi kaza? Sai faɗi kila dalili irin na wancan mutumin, wataƙila ma bai sani ba. Yanzu akwai mutane da yawa da suke zuwa suna sujjada a kaburbura na shehunensu, ba za a kira su kafirai ba, ba san matsayin sujjada a kan wani ba ma. Sai ka zauna da su ne sai su ka gane ba su sani ba. To mutum ba zai iya kafirta wa'annan ba. Ko Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi wannan, ce mutanen da suke zuwa su yi sujjada a kaburbura na magabatansu na shehunai, ba za mu iya kafirta su ba sai mun zauna da su, mun san manufansu, domin kafirta ɗaiɗaikun mutane abu ne yake da wahala, wanda sai ka izalatu shubuhat, mene, izalatul mawani, akwai abubuwa da yawa da sai ka yi su. To daga nan suke ce, ka yadda kaza haka yake? Eh. Ka yadda kaza yake? Eh. Ka yadda da wannan aya? Eh. To me zaka ce? Sai ce har yanzu shi bai yadda da wannan abu ba, ya gamsu kuma ya gane. To nan ne za a iya ce masa kafiri, amma shi ma sai a gaban kotu mafi yawa irin waɗannan abubuwa. To saboda haka magana akan ɗaiɗaiku mafi yawa ba malaman sunna ba su cika yin sa ba, suka yi magana ne akan as-sifat, wanda ya sifantu da sifa kaza ya zama kafiri. Misali, wani zai iya yin irin wani abu kamar yadda na faɗa ɗin da zai iya zama kafirci ne, amma kuma mutum ba zai iya kafirta shi shi a matsayin kansa ba. Sai dai ka ce wannan abin da kake yi sifa ne na kafirai, me dalilinka? Ca ni na ga kawai wani ɗan ƙwallo a TV ko wani mutum kawai na ga ya ban sha'awa na saka. Ce to ka daina, ba haka ba, addini baya so. Yanzu misali kiran sunayen mutane da sunayen da ba nasu ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Amma mutum don wani ya kira da sunan sai ka tambayi wani bai ma sani ba yadda abun yake da muni. Musamman mata, sai ga suna zaune da mazaje suna jingina sunayensu da mazajensu, ko wasu 'ya'ya da wasu suka riƙe sai su bar sunayen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya haka Allah ya la'ance shi, mala'ika ya la'ance shi. Amma ko wani ya je ba za ka ce kai kai la'ananne ne misali, sai dai mai aiki iri kaza la'ananne ne. Me dalili? Sai wallahi ni ban ma san sunan babana, na taso da wannan sunan. Kaga shi ba za a la'ance shi ba misali. An fahimta? To irin waɗannan, ko kuma a mijina ne ya ce ci dai in na ma canza sunan shi zai sake ni. To kaga ita yanzu ba ita mijin ya kamata a gamsar. An fahimta? Duka abubuwa irin waɗannan suna nan a addini, a abin nan ɗinsu. Shi ma akwai wani malamin Ibrahim Ar-Ruhaili, littafi mujalladi 2 ya rubuta, takfir, dawabit takfir muayyan, wato ƙa'idoji da ake bi wajen kafirta mutum ko jefa wa mutum sifa kamar munafiki ko fasiki ko kafiri, mutum in particular. To sai ya faɗi dawabit mujalladi guda 2. Yana daga cikin abun da na gani wanda aka rubuta mai kyau da ya cike komi a wannan babi ɗin.
Dawabit na Takfir Mu'ayyan na Ibrahim bin Sulaiman Ar-Ruhaili, in ba na manta cikakken sunansa ba, ya koyar da mu, malamin aqida ne a Jami'ar Islamiyya. To, a malamai da yawa su yi rubutu akan wannan. To, ya kamata ina gani malamai a dinga karantar da mutane su san wayannan abubuwa, yana da muhimmanci sosai. Don wani kawai sai kira ka kawai, "Malam, wallahi wani mun haɗu da wani ya faɗi wannan, kai ya kafurta ko malam?" Ce, "A haba, haka kawai sai ka fitar da mutum musulunci?" Astaghfirullah. Allah ya taimake mu. Bari mu karasa wannan, insha Allah sai kira sallah sai a tada. Muna ina ne ma? Wato bin wayannan, inna minal muslimina, wanda yake bin su a tunanin su, a aqidan su, kamar yadda annabi ya faɗa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam: "La tattabi'unna ko la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu hujra dhabbin lattaba'tumuhum. Qulna ya Rasulullah, al yahud wan nasara? Qala faman?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, wato daga cikin musulmai akwai waɗanda za su bi waɗanda suka gabace ku shibran bi shibrin, haka taƙa da taƙa da ma'ana duk abin da ba Yahude ko ba Nasara yayi sai a yi shi. Kaga wannan magana ne ta annabi, yana daga cikin mu'jizoji na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa kuma abu ya faru kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zira'a wa zira'an bi zira'i, zira'i da zira'i. Wannan yana nuna wato matuƙan bibiyan ɗin da musulmai za su yi ma waɗanda ba musulmai ba a al'adunsu da komai nasu sai ya faru, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ce hatta law dakhalu hujra dabbin, inda ɗayan su zai shiga ramin damo, la dakhaltumuhu ko lattaba'tumuhum, kuma da sai kun bi su. A wata ruwaya la dakhaltumuhu, kuma sai kun bi, kun shiga. Qulna ya Rasulullah, al yahud wan nasara? Muka ce, ya Rasulullah, yahudu da nasara kake faɗi za mu bi mu musulmai? Qala faman? To su waye in ba su ba? Wannan hadisi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito hadisin, kuma muttafaqun alaihi ne, Buhari da Muslim. Kenan hadisi ne ingantacce da bai da wata magana a kansa. To tunda annabi ya faɗa kuma tabbas abun zai faru. To shi yasa sanin hadisin, maganan annabi din, don ka sani ga fa abin da annabi faɗa, kuma ba yana faɗa ba ne wai abi ko ba yana faɗa ne abin yana da kyau, yana nuna munin yadda musulmai zai su kasance a nan gaba. To mutum sai ya ƙoƙari ya dinga kaucewa duk inda ya ga nan sun yi nan, shi sai ya ƙoƙari sai ya kauce nan, sun yi nan sai ka yi nan, haka domin ka dinga kada ka shiga wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai ayi din. An fahimta wannan kenan. Fama ashaddu al-iftitanu bil yahudi wan nasara, malai ce ya wato ka ne ga wai tsananin bin yahudu nasara a yanzu ga musulmai ya tsananta fiye da yadda mutum yake tunani, fi rusumihim, wajen tsare-tsaren su, wa azyaihim, da shigansu. Al-azya shine shiga, kamar shi zayyul madarasa, uniform din makaranta. So al-azya yanayin shiga na kowane iri, shine azyaihim kenan, wajen wa awaidihim, da al'adunsu, wa nazariyatihim, da tunaninsu, bal wa mu'taqadihim, ko da kuma aqidunsu. Wa inna hadha la min al-jahli was-safah, wannan malai ce yana daga cikin jahilci da kuma wauta. Wa inna dar'u dhalika la min mas'uliyati al-muslimina, wace tunkuɗe wannan ɗin yana da cikin nauyin da Allah ya ɗora wa musulmai jami'an, dukkan musulmai, min al'umara, na manyan sarakuna, jagorori, wal ulama, da malamai, kullum bi hasbi makanatihi, kowa gwargwadon abin da zai iya matsayinsa, wa maqdiratihi, da abin da zai iya yi. Shine ma'anar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa man lam yastati fa bi lisani, wa man lam yastati fa bi qalbi. A makaranta a nan misali, lokacin yara yan sakandare, abin da ya shafi akwai wani shiga da ake kiransa wizi. Fama da muke da yara akan wannan, ku tambayi Abdullah Tajuddin, reza muke saya. Duk lokacin da yaro da ya zo da wizi sai mun tsaga rigar shi. Abin mamaki, zai je a makaranta ake ɗinka musu, za a ɗinka wando da faɗi, yaro zai tafi wurin tela, to ya san za a yaga, ba zai yi sai a yanka ba, sai ya sa a naɗe ta ciki, a naɗe, sai ya in shi kan zai cire wandon shi sai ya wahala. An fahimta? Cire wandon ya matse tun daga nan gaba ɗaya, daidai kafansa, daidai wandon sa. Wizi an san da wannan shigan ko? Kamar yanzu ya ɗan yi sauƙi ma, amma shekarun baya haka al'ummar mu suka fitinu da wannan shigan. Mu yi ta fama, wasu yara sun bar makarantar saboda wannan.
Wallahi ba a barin su su yi abin da ya kamata su yi gairi wanda suke so. Ana hana su wizi, ana hana su fita matsa wando, ana sa su sa riga haka ba zonzoro, duka irin wannan. Har wani farfesa ya ziyarce mu a nan, ya zo ofis muna zaune, ce shi gaskiya makarantar nan ta yi masa abu ɗaya na bai masa ba. Ce me? Farfesa ne a ABU Zaria. Sai ce shigan nan da yara kamar almajirai da huluna shine bai masa ba. Shi ya fi so da ashe da zonzoro da an gansu an ɗalibai. Shi to ai muna so yaro ya yi karatu cikin al'adarsa, kada ka da shi daga al'ada kafin ya zama likita. Wannan abin da muka yi ɗin shi akwai manufa, ba haka kawai muka zauna muka yi shi ba. Ka sa hula da riganka da irin na gida ka zama likita a haka, akwai abubuwa da yawa da ya kare kuma da zai taimake ka a kai. Yace da nufa shi ne na gaya muga sai gamsu ce to shi kam za abun bai masa ba wallahi, wai na so ya kawo ɗansa amma shigan ne bai masa ba. Allah, to ku duba irin yadda muka kai boko, wai za ka yi karatu sai ka bar al'adan ka, ka bar shiganka gefe, ka yi na bature. Duka irin wannan aziya'ihim kenan. Allah ya jarrabe mu da irin wannan abubuwa. Da ka ce za a yi abu na musulunci a makaranta, to ka dinga samun matsala da iyaye yara kenan. Iyaye yara su yaran su ba sa son wannan abu. Haka da aka zo aka ba mata, akwai yara da na sani wallahi sun kai guda uku sun bar makarantar nan. Daga ƙarshe da muka ji wai saboda ba mata a cikin makarantar nan. Allah, yan sakandare wasu na san su sosai sosai sun bar makarantar nan. Me yasa? Ba mata, ba hulɗa da mata. So inda suka fito da mata suna in su yi wizin nan mata suna kallon su suna jin daɗi. A nan babu. Astaghfirullah. Allah, to kaga wannan iftital din kenan. To wasu abubuwa daga iyaye ke tasowa, yadda aka tarbiyyantar da yaran shine zai tasiri a zukatansu har su zo in an kai su makaranta irin wannan su kasa karatu kwata-kwata, saboda suna gani ba a yin abubuwa irin na turawa na can can ɗin nan. Za a zo a ce a yi magana da larabci, riga da dogon wando da hula. Haba, huluna, ka tambayi Abdullah Tajuddin akan abin da ya shafi huluna. Suna fita daga gate sai su cire su sa aljihu, ba sa taba, suna gani kawai ƙauyanci ne ɗalibi ɗan sakandare ya sa hula. Allah, su a wurin su kenan. Allah ya tsare mu. To kaga wannan malamai da kowa gwargwadon abin da zai iya yi. Wa yattali'u al-abawani min dhalika bis-sahm al-awfar li wilayatihim al-mubashira. Malai ce to amma mun yi magana akan akwai sarakuna manyan, wato shugabannin al'umma da malamai, kowa gwargwadon abin da zai iya yi. Su ce to fa amma iyaye su sani su ne wato da mas'uliya da nauyi wanda ya fi kowane girma akan wannan abu. Ba na yin ba aikin malamai, domin za ku gama abubuwan ku a nan wurin, har da niqabi ku sa yara mata suna sawa, ku ta tsanantawa a sa su sa komi, ka bari su fita su ga jami'a, ka je ka gan su ka gani. Abdullah yana nan, yana zuwa ABU, yana ganin ɗaliban mu nan da ake matsa musu da niqabi da hijabi. Ka je ABU ka gani, kana ganin su, in sun gano ka guduwa suke. Wallahi wasu da suka ga mu boyewa suke yi, ba sa so mu gan su. To kaga ku nan kun gama naku, iyaye sun ci gaba dama daga inda suka tsaya. Su ne babban nauyi ke kansu wanda ya kamata su kare 'ya'yansu daga fada a cikin wa'annan fitintinu. Duk abin da makaranta za ta yi, in iyaye ba su da interest a abu, aikin banza, suna komawa shi kenan an gama. To shi yasa za ka ga makarantu suna ta yi, suna ta yi, sai ka rasa ina 'yan islamiyyan ne, ina 'yan hadda, ina masu zuwa da hijabi islamiyoyi, ina suke? In suka fita daga makarantar ba ka gane su, saboda iyaye dama abin da su nan in kawai an ɗinka hijabin ne an saboda za a zo makaranta. Da an fita makaranta suna ganin hijabi na makaranta ne. Allah ya tsare mu. To kaga iyaye su ne bisahamin al'aufa, su ne da kibiya mai girma liwilayatihim al-mubashir, saboda su ne suke jibintan al'amarin yara kai tsaye, alaman ta aidihim, saboda duk wanda ke ƙarƙashin su to lallai su suke jibintan al'amarin su, saboda iyaye su suke jibintan al'amarin yara wanda suke ƙarƙashin su, ta aidihim min al-wildan, daga yara, wal aghrar. Al aghrar su ne waɗanda suka taso sinu almurahaka ake kiran shi ne al'aghrar kenan, daga shekara 13, 14, 15, 16, 17 zuwa abun nan. Mafi ya kan fara daga 15, nan ne yaro ya fi ganin abun nan, yake ganin kowa ba kowa ba ne.
Saboda ya kai yanzu yana gani shi ma mutum ne, baka isa ka tsawatar masa ba, isa ka ce yi kaza ba, ya kai girma. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce a lokacin da yaro yake ƙarami, yake ciki, da yake ya miƙa al'awari ga Allah, Allah yana kare shi da duk cutarwa. Za ga uwa ta yi ta rashin lafiya, ta yi ta rashin lafiya, yaro yana nan lafiyan salau, yana ciki, domin yanzu ya miƙa al'amarin sai ce kawai hasbi Allahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya tsare shi. Haka har fitowansa, har lokacin da aka haife shi, yana miƙa al'amari ga Allah, Allah yana kiyaye shi, yana kiyaye shi. Ya kai shekara 14, 15, yana gani to yanzu ba wanda ya isa, bari ya ɗauki nashi. To daga nan wasu suke fanɗarewa, saboda yanzu ya ga cewa baban shi ma bai isa ba, don zai iya ma baban waske wayo, maman shi ma bata isa ba. Za ka ga daga nan ne ake fama tsakanin iyaye da yara, shekara 15 zuwa 21. To na yaro yanzu yana gani har Allah ma kamar bai isa, to sai Allah ya ƙyale shi da dabararsa. To duk wanda kuma, shi yasa muke ce ya Allah wala takilna ila anfusina tarfata aynin, ko da giftawa ido kada ka bar mu da dabarun mu. To Allah bai bashi da dabararsa. To a nan ne in ba a yi sa'a ba, iyaye ba su yi da gaske ba, ya wani ya fanɗare shi kenan, ya fanɗare kenan. Da ba Allah ya kiyaye. To wannan iyaye kenan, shine al-aghrar kenan, allazina hum fi masisil hajja ila al-kalimati al-layyina, wanda yara a wannan lokacin suna buƙatan kalmomi masu sauƙi, shiryatarwa, nuna musu yanzu sun kai a ganar da su wannan abun yana da kyau, wannan abun bai da kyau, kaza, sai zai dinga gaya musu wa'annan abubuwa. Wal uslubi al-mustarshid, da uslubi na shiryatarwa, al-kalimatu ila al-kalimati al-layyina al-wa'iya wal uslub al-mustarshid, wato ayi musu maganganu wanda na hankali da kuma kalmomi masu kyawu da kuma uslubi wanda yake na shiryatarwa, binurin qur'ani al-mustanir, da hasken alqur'ani wanda yake mai haske, wanda yake haskakuwa, bi huda khairi al-anami, da shiriyar mafificin al'umma, shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahu azza wa jalla sa'ilun kulli muslimin. Allah ma'ana ya ce Allah baraukin sarki zai tambayi kowane musulmi amma star'ahu, kuma in bai yi ba, ba wata amsa da zai bayar illa kawai inda yaro ya tafi, shine yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Me yasa uba zai gudu ya bar da, da ya gudu ya bar uba? Kowa yana gani haƙƙin da ya kamata ya bayar bai bayar ba, to bai so ma da ya zo ya gan shi, to sai falle da gudu. Shi ma ɗan in bai yi biyayya ba, shi ma bai so uba ya gan shi, sai falle da gudu ya bar shi. To shi yasa kullum mu yi ƙoƙari mu dinga kula da waɗannan yara, mu ga cewa mun shiratar da su, mu yi abin da za mu iya, sauran kuma sai a bar ma Allah. Kullum a dinga addu'a, wannan shine babban abu. Duka ba shi ba ne, wato matsawa ba shi ba ne, a hada da addu'a, a nemi wato masana a wannan fanni din, to sai ga mutum ya samu nasara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.